Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin ina saka bidiyoyi masu daɗi waɗanda kuma za su taimake ka a cikin rayuwa. Da fari ina cewa dacewa ta tana ga Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi hikaya daga Yaƙuba ta baiwa ‘'yan uwansa labarin abin da ya saukar masa. A cikin hadisi, inda yake cewa ku nemi taimako akan buƙata da ɓoyewa. Ka sani lalle ɓoye sirri yana daga cikin kyawawan halaye a cikin dukkan halittu, kuma yana daga cikin abin da yake tilas akan shugabanni, yana daga farillai wajibai akan wazirai da abokan zama da mabiya. Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya yarda da shi, ya ce, asirinka bawanka ne idan har baka faɗe shi ba, idan kuma har ka furta shi, to ka zama bawansa. Ka sani lallai amintattu akan sirri su ne mafi tsananin wuya a wannan lokaci, kuma su ne mafi ƙarancin samu fiye da samun amintattun dukiyoyi. Kiyaye dukiya ya fi sauƙi fiye da kiyaye sirri. Mutum yana iya ɗaukar kayayyaki masu nauyi ya tashi da su lafiya, amma baya iya ɓoye sirri. Wanda ya taƙaita sirrinsa, to zai cimma biyan buƙatarsa kuma zai kuɓuta. Sirrinka daga jininka yake, kar ka gudanar da shi ko ina sai a cikin jijiyoyinka. Idan ka yi furuci da shi, to ka zubar da shi. Kuma Umar ɗan Abdulaziz ya ce, zukata jakunkuna ne, laɓɓa ne makullinta, harsuna mabuɗanta. Kowa ya kiyaye mabuɗin sirrinsa, shi ne harshensa. Ana cewa mafi haƙurin mutane shi ne wanda ya haƙurin ɓoye sirrinsa bai bayyana shi ga abokansa ba, domin yana iya zama maƙiyi a gare su ba da daɗewa ba. Amru ɗan Asi ya ce, ban taɓa bayyana sirrina ga wani mutum ba. So ɗaya, na taɓa bayyana wa wani na zage shi, ma'ana na bayyana mishi ya yaɗa sirrina. Idan har ƙirjina ya takura da sirrina, to ƙirjin wanina shi ne mafi takura. Idan mutum ya bayyana sirrinsa ga wani kuma ya zage shi, to shi ne wawa. Idan har ƙirjin mutum ya takura da ɓoye sirrinsa, to ƙirjin wanda yake baiwa ajiyar sirrin ya fi takura. Ana cewa ƙirazan ‘ya'ya ƙaburburan asirai ne. Wani mai hikima ya ce, duk abin da ka ɓoye wa maƙiyanka, kada ka nuna wa abokinsa. Ma'ana, duk abin da ka ɓoye wa maƙiyinka, to kada ka yarda ka nuna wa abokin maƙiyin naka. Idan kuma har ya zama tilas, to ka bayyana ga abokin shawararka amintacce akan sirrinka. Shi ne mai hankali da addini da ƙauna. Kada ka aje sirrinka a wajen da ake neman ajiyar sirri, domin mai neman ajiya mayaudari ne. Ina nufin duk wanda ya nemi ka bayyana masa sirrinka zai ɓoye, to kada ka bayyana mishi, domin zai bayyana shi a inda baka yi zato ba. Ka sani bayyana sirrin waninka ya fi muni fiye da bayyana sirrinka, domin yana bayyana ɗayan abubuwa guda biyu, ko ya kasance yaudara idan wanda ake ba aminci ne, ko kuma gulma idan ya kasance mai neman labari ne. Wani mai hikima ya faɗa wa ɗansa, ya ɗana, ka kasance mai yawan kyauta da dukiya a wuraren da ya kamata, kuma mai rowa da sirrinsa daga dukkan halittu. A nan wannan bidiyo ya zo ƙarshe. Idan wannan bidiyo nawa ya burge ku, ku danna like a ƙasan wannan bidiyo, sa'annan ku ajiye mini comment ɗinku domin in ƙara tabbatar da haka.